Haka yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana matasa, ‘yan uwana ‘yan Nijar, barkanmu da safiyar Juma'a. Fatan dai mun waye wannan safiya mai tarin albarka lafiya. To Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan safiya, sharrin da ke ciki kuma Allah ya raba mu da shi. Bijahi Nabi Rahmat sallallahu alaihi wasallam. Yau gargaɗina shine zuwa ga 'yan siyasar ƙasarmu. Wai shin abun da ke ban mamaki, ina tunanin cewa kamar mu mun ɗauka cewa Turawa su ne ke son duniya, su ke son duniya, su ke son kwalliyar duniya, amma dangane da siyasa sai na ga ba hakan ba. Dan me ba hakan ba? Na kula da cewa shuwagabanni namu na Afirka baƙar fata gabaki ɗaya sun yi Turawa son duniya. Saboda me sun fi Turawa son duniya? Yanzu ƙasashen Turawa idan aka ce za a siyasa, za ka ganin an tsaida ɗan takara ɗaya ko biyu, ko in ce mutum biyu, dan daga mai nasara sai mara, abokin adawar shi, sun zama biyu kenan. To amma namu ƙasashen na Afirka, za ka iya ganin ƙasashe sai ƙasa sai a ce ga ƴan takararta an kafa wani farti ma in aka faɗe shi sai ka rasa shin mi shi ke ma'anar shi ma za ka rasa. Balle ma har ka san su masu fartin, ma'anar farti ma za ka rasa. Ni na kasa gane ma wannan abun. Kuma ba dan komai ba, su suna nuna ma Turawa duniya suke so. Su ko Turawan sun yarda su ba su duniyar. Turawa na ɗaure musu gindi ga ko ta kowane hali na cewa sai sun yi mulki, kuma suna kwaɗaita musu mulki. Amma kuma su ko ba su fahimci komai ba har yau. Tunda alal misali yanzu kamar su sun ɗauki ƙasashenmu dai mahaukatan ƙasashe. Yanzu misali ga ƙasa na irin Amurka. Amurka lokacin da suka yi zaɓe wancan da ya gabata da Donald Trump ya zama shugaban ƙasa, sun yi shi ne mutum biyu ne ƴan takara kwata-kwata gabaki ɗaya. Su biyu ne ƴan takara, Donald Trump shi da Hillary Clinton take da suna idan ban manta ba. Da wannan wa'adi na ɗaya ya ƙare, na biyu, wannan kai wa'adin ƙarshe ne ma wannan wanda suka yi takara shi Donald Trump shi da Joe Biden. Shi ma idan ban manta ba, Joe Biden a sunan ɗan takaran. To amma sai na ga namu ƙasashe yanzu misali kamar ƙasa dai irin tamu ƙasar Nijar. Ƙasa tamu kamar ƙasar Nijar da yanzu su ana ganin kamar baya baya suke. Can kwanan baya na ga cikin 'yan siyasan na zancen cewa cikin ƙasashe 189 na duniya, ƙasarmu ita atta 189. To an ce cikin ƙasa 189, ƙasarmu ita atta 189. Shi me ake nufi da shi? Me ake nufi da haka nan? To amma ita da atta 189 cikin 189, ana fa jin kunyar cewa ita atta ƙarshe ne sa aka yi wannan zagayen. Amma duk da hakan ba su lissahi da cewa ai ƙasarsu mai ƙaramin ƙarfi ce, ba dole na sai an samu election da yawa ba kamar 'yan takara. Ba dole ne sai an samu 'yan takara da yawa ba. Ba sa lissahi da shi. Yanzu na san aƙalla idan aka ƙirga 'yan takarar nan na Nijar dai za su kai 20 ko sama da haka nan. To 20 ko sama da haka nan, shin nawa kowane ɗan takara ke zubawa kafin ya ce, kafin a ba shi takarar damar yin takara? Nawa ake zubawa? Shin to kuɗaɗen da suke zubawa su ina suke samo su? Ko kuma in ya zan su da gaske ne suna da su, to ya aka suna zancen suna da kishin ƙasarsu, suna da kishin al'ummar, suna da kishin talakawansu, amma sai su tsayin ba su taimaka ma mutane 'yan ƙasarsu da arzikin da Allah ya ba su sai sun samu mulki. Ai wanda ke da niyyar taimaka ma talaka ko mara lafiya, kamata a ce tun kafin ya samu mulki yake ɗauka abun da gare shi ya raba wa mutane. Ta hakan kenan ko ya zo ya ce yana son mulki, mutane na iya taimaka su ba shi saboda sun ga Yanda take gare shi tun bai samu ba, suna da tabbacin kenan idan ya samu wala Allah zai kwatanta adalci. Amma ina ba sa lisai da wannan ko ɗai ko yanzu sun ga dama arzikin da ƙasa za ta samu na shekara ɗaya su tauye shi don suna su biyan buƙatu. Ko su tauye shi don suna su biyan buƙatu. Alhali cikin ƙasa su nawa su ƴan tsiraru ne, ba sa da yawa. Amma yanzu yau dai alal misali duka ƴan takarar nan kowane Allah ɗaya san ko haƙƙin mutum nawa yake kwana da shi, wanda kuma ba shakka sai Allah ya tambaye shi, Allah ya tambaye shi ranar tashin alƙiyama. Amma kuma sai yaga sun kwanta lafiya su lau, hankalin su kwance. To kuma gashi zaɓe ya ƙarato. A zaɓe ya ƙarato, ba ka sanin sun san ƙauyuka ko sun san mutane sai an ce suna neman jama'a, suna neman ƙuri'un mu talakawa. Sannan za ka sanin cewa ai sun san ƙauyuka, sun san mutane cikin ƙauyuka. Sai ka rasa to shin in suka samu mulkin nan ta ya za a yi, ya suka da abokanin mu'amalarsu da ke ƙauyuka. Daga ranar da an ka ce wancan ya zan shugaban ƙasa ya hau kan kujerar mulki, to daga ranar nan shi da ƙauyukan da ya biya wurin yawon shi na kamfe sai dai lahira in can an sake gina wasu garuruwa irin su. Daga ranar shi ya bar su. Ban san ko me hakan ba. Har yau mu kuma talakawa wannan ne ba mu da ganewa. Ba mu gane wannan. Amma dai ni kuma nawa kiran ga talakawa, gashi ƙarshen ci baya an ce an rufe makarantun boko. Yanzu dai zuwa gaba wai ba fata nake ba. Amma zuwa gaba karatu dai ƙasar mu sai yawa ɗan talaka wuya. Karatu sai yawa ɗan talaka wuya ƙasar mu. Saboda na gwamnati ba ka samun biyan buƙata. Na 'yan kasuwa su ko masu zaman kansu gwamnati sai ya yi musu wasu kaso. To kenan ƙarshen ta talaka zuwa gaba dai sai ya rasa inda zai yi ya samu ilimi. Kun gani kenan ya kamata ko ta nan wannan ɓangaren mu mu tashi mu nuna kishin mu. Lokacin ƙasashe yanzu misali ga ƙasa na irin Amurka. Amurka lokacin da suka yi zaɓe wancan da ya gabata da Donald Trump ya zama shugaban ƙasa, sun yi shi ne mutum biyu ne ƴan takara kwata-kwata gabaki ɗaya. Su biyu ne ƴan takara, Donald Trump shi da Hillary Clinton take da suna idan ban manta ba. Da wannan wa'adi na ɗaya ya ƙare na biyu. Wannan kai wa'adin ƙarshe ne ma wannan wanda suka yi takara shi Donald Trump shi da Joe Biden. Eh, shi ma idan ban manta ba Joe Biden a sunan ɗan takarar. To amma sai na ga namu ƙasashe yanzu misali kamar ƙasa dai irin tamu ƙasar Nijar. Ƙasa tamu kamar ƙasar Nijar da yanzu su ana ganin kama baya baya suke. Can kwanan baya na ga cikin 'yan siyasan na zancen cewa cikin ƙasashe 189 na duniya, ƙasarmu ita atta 189. To an ce cikin ƙasa 189 ƙasarmu ita atta 189. Shi me ake nufi da shi? Me ake nufi da haka nan? To amma ita da atta 189 cikin 189 ana jin kunyar cewa ita atta ƙarshe ne sa aka yi wannan zagayen. Amma duk da hakan ba su lissahi da cewa ai ƙasarsu mai ƙaramin ƙarfi ce, ba dole na sai an samu election da yawa ba kamar 'yan takara. Ba dole ne sai an samu 'yan takara da yawa ba. Eh, ba sa lissahi da shi. Yanzu na san aƙalla idan aka ƙirga 'yan takarar nan na Nijar dai za su kai 20 ko sama da haka nan. To 20 ko sama da haka nan, shin nawa kowane ɗan takara ke zubawa kafin ya ce, kafin a ba shi takarar damar yin takara? Nawa ake zubawa? Shin to kuɗaɗen da suke zubawa su ina suke samo su? Ko kuma in ya zan su da gaske zan yi suna da su, to ya ake suna zancen suna da kishin ƙasarsu, suna da kishin al'ummar, suna da kishin talakawansu. Amma sai su tsayin ba su taimaka ma mutane 'yan ƙasarsu da arzikin da Allah ya ba su sai sun samu mulki. Ai wanda ke da niyyar taimaka ma talaka ko mara lafiya Kamata a ce tun kafin ya samu mulki yake ɗauka abun da gare shi ya raba wa mutane. Ta hakan kenan ko ya zo ya ce yana son mulki, mutane na iya taimaka su bashi saboda sun ga yanda za ta samu na shekara ɗaya su tauye shi don suna su biyan buƙatu. Ko su tauye su don suna su biyan buƙatu. Alhali cikin ƙasa su nawa su ƴan tsiraru ne, ba sa da yawa. Amma yanzu yau dai alal misali duka ƴan takarar nan kowane Allah ɗaya san ko haƙƙin mutum nawa yake kwana da shi, wanda kuma ba shakka sai Allah ya tambaye shi, Allah ya tambaye shi ranar tashin alƙiyama. Amma kuma sai yaga sun kwanta lafiya su lau, hankalin su kwance. To kuma gashi zaɓe ya ƙarato. A zaɓe ya ƙarato, ba ka sanin sun san ƙauyuka ko sun san mutane sai an ce suna neman jama'a, suna neman ƙuri'un mu talakawa. Sannan za ka sanin cewa ai sun san ƙauyuka, sun san mutane cikin ƙauyuka. Sai ka rasa to shin in suka samu mulkin nan ta ya za a yi, ya suka yi da abokanin mu'amalarsu da ke ƙauyuka. Daga ranar da an ka ce wancan ya zan shugaban ƙasa ya hau kan kujerar mulki, to daga ranar nan shi da ƙauyukan da ya biya wurin yawon shi na kamfe sai dai lahira in can an sake gina wasu garuruwa irin su. Daga ranar shi ya bar su. Ban san ko me hakan ba. Har yau mu kuma talakawa wannan ne ba mu da ganewa. Ba mu gane wannan. Amma dai ni kuma nawa kiran ga talakawa, gashi ƙarshen ci baya an ce an rufe makarantun boko. Yanzu dai zuwa gaba wai ba fata nake ba. Amma zuwa gaba karatu dai ƙasar mu sai ya wa ɗan talaka wuya. Karatu sai ya wa ɗan talaka wuya ƙasar mu. Saboda na gwamnati ba ka samun biyan buƙata. Na 'yan kasuwa su ko masu zaman kansu gwamnati sai ya yi musu wasu kaso. To kenan ƙarshen ta talaka zuwa gaba dai sai ya rasa inda zai yi ya samu ilimi. Kun gani kenan ya kamata ko ta nan wannan ɓangaren mu mu tashi mu nuna kishin mu.